Ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa yarjejeniyar Samoa na ci gaba da shan zazzafan martani duk da kare kai daga gwamnatin tarayya. An tsawaitawa don gabatar da rahoto na kwamitin majalisar dattijai kan binciken bashin tiriliyan 30 zamanin gwamnatin Buhari. Gwamnan Rivers ya ce koge zau da hukuncin wata kotu kan rikicin siyasar jihar. A ƙetare, sabon sakataren harkokin wajen Birtaniya ya goyi bayan gaggauta tsagaita buɗe wuta a Gaza ba tare da wani bata lokaci ba. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru tare da fatan an yi cikin koshin lafiya wannan rana ta Juma'a da ke zama 29 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da yau 5 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. Yayin da ake ci gaba da mayar da martani game da rattaba hannu kan yarjejeniyar Samoa da gwamnatin tarayya ta yi, wani fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano, Sheikh Aliyu Yunus, ya ɓaci mahukuntan Najeriya kan su soke yarjejeniyar muddin dai da gaske ne an yi ta ne domin amfanin al'ummar ƙasar nan. Idan za a iya tunawa dai, a wata sanarwa ranar Alhamis, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya kare matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka, inda ya bayyana cewa wata doka da aka samar tun a shekarar 2014 ta hana auren jinsi baki ɗaya a Najeriya. Da yake mai da martani dai a cikin hudubarsa ta yau, Sheikh Ali Yunus, wanda shine limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke Gadon Gaya a Kano, ya buƙaci 'yan majalisa da su tabbatar da ganin cewa sun yi tsayuwar daka wajen ganin an soke yarjejeniyar domin kare makomar addini da al'adu da kuma zamantakewar 'yan Najeriya.
Muna bayyana gwamnati cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Gwamnati ta nuna cewa ai dama tana da dokar hana wannan, to kuma ya za a yi ta sa hannu akan dokar kuma yadda da ba waɗannan yanci? Kaga an samu ci karo kenan tsakanin waɗannan doka da waccan. Mafi girman al'amari shine wannan gwamnati din, tun daga shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisu da gwamnoni, duk al'umma ce ta zaɓe su. To shin al'umma lokacin da za ta zaɓe su akan wani ainihin kadami, akan wani ra'ayi aka zaɓe su? Shine don su kare yanci na 'yan ƙasa, don su kare addinin 'yan ƙasa, don su kare maslaha ta zamantakewar 'yan ƙasa. Wannan kuma zai ci karo da wannan. To kaga kenan wakilanmu da suke majalisu, wakilanmu da suke shugabanninmu, su ne hakki yake wayan cewa su isar da cewa ba mu yadda da wannan tsari ba, kuma ya ci karo da addininmu, ya ci karo da al'adunmu. Lalle gwamnati janye daga wannan doka, abin nan yarjejeniya ta sa hannu.
Wata mata mai lalurar kafa a Kano, Amina Usman, ta kamu da cutar kansar nono kafin ta haihu, lamarin da ya hana ta shayar da ɗanta. Yaron nata ya rasu daga baya sakamakon rashin kuɗin saya masa madarar shayar da shi. Kana ita ma Amina ta rasu sakamakon cutar kansar nono bayan wasu watanni. Suleiman Zubair, memba a ƙungiyar masu buƙata ta musamman, ya bayyana irin ƙoƙarin da suka yi na ceto Amina da jaririnta ta yadda suka yi ta zirga-zirgar asibitoci a yayin cutar.
Ta je asibiti babu kuɗin magani, maganin da aka ce ana bamu kyauta, tunda aka ɗan ɗage ta dai har yanzu din ba a dawo mana da wannan kyautan magunguna a asibitoci ba.
A birnin tarayyar Abuja, Mrs. Celine Barnabas, wata memba a ƙungiyar masu buƙata ta musamman, ta yi hatsari kwanan nan. Ta yi ta samun tallafi daga farko, amma daga baya kowa ya gaji. Barnabas, wadda take samun kulawa a shekarun baya, yanzu dai tana cikin halin ni'yasu.
An zalunce ni a lokuta da yawa har zuwa ga asibitin da nake a da. Na ga mutane da dama da Suke kalubalantar wannan matsalar tare da ni. Na iya na tsaya tamkar na faɗa saboda su a Abuja a wani katon asibiti da zan faɗa sunaye ba.
Shugaban ƙungiyar masu fama da lalurar laka a jihar Osun, Christina Abiodun, ta ce kashi 80 waɗanda ke da lalurar na fuskantar miki sakamakon yawan kwanciya a wuri guda, ga kuma fama da matsalar tattalin arziki da suke ciki.
Abin ba sauƙi, na je in siya sinak kwanaki aka ce min wai 24,000 ne, kuma ban da kuɗin siyansa. Akwai mutane da dama da ba su da iyalan da za su taimake su, wasu kuma iyalansu sun manta da su.
Abin tashin hankalin a nan shine wasu daga cikin tsare-tsare da aka sanya da ke kawo wa masu buƙata ta musamman cikas na samun damar inshorar lafiya kyauta, da kuma irin kallo da wariya da jami'an lafiya ke yi wa masu buƙata ta musamman. Dokar shekara ta 2018 kan nuna wariya ga masu buƙata ta musamman ta yi tanadin shekara 5 don gyare-gyare a gine-ginen gwamnati don sauƙaƙa wa masu buƙata ta musamman damar yin zirga-zirga. Amma bayan shekara 6 da yin dokar, Hajiya Asama'u Yahaya, babbar daraktar ƙungiyar mata masu buƙata ta musamman, ta ce yawancin asibitoci ba su yi gyare-gyaren ba.
Akwai wurare da yawa da suke da ƙananan kofofi, kuma mutane da suke amfani da keken tafiya ba za su iya wucewa ta kofofin nan ba. Ana mana gwaji a kan baranda a bakin ƙofa, kuma bai kamata ba.
Ta kuma yi fatali da bayanan da asibitoci ke fitarwa ba tare da la'akari da buƙatar masu buƙata ta musamman ba. Domin ɗinke wannan babbar baraka, tsohon babban sakataren ƙungiyar masu buƙata ta musamman na ƙasa, Bari Dagdo Ngo, ya yi kira da a samar da wata doka don samarwa masu buƙata ta musamman wani sashi na musamman a asibitocin ƙasar nan.
Gwamnatinmu ba ta taimakon wani al'amari. Idan zaka tafi zuwa mataki na biyu ko gini na biyu a cikin asibitin, babu wata lifta za ta kai ka wancan guri. Babu shakka mutane suna matuƙar shan wahala. Mutanen da ke da buƙata ta musamman sun fi kowa shan wahala wajen wani al'amari. A har wasu lokutan ta kan kai cewar sun rasa rayuwarsu sakamakon rashin hanyar da za su iya kai kansu zuwa wancan guri da aka yi wa asibitin matsuguni.
Shi ma Suleiman Zubairu, memba a ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Kano, ya yi kira ga gwamnatoci da su ware ɓangare na musamman a daukacin ma'aikatu da hukumomi na ƙasar nan domin masu buƙata ta musamman.
Gaskiya kowane asibiti ko ma kowane ma'aikata da hukumomi a neman musu wani ofis wanda in sun je za su sami wannan ofisan da zai iya tafinta tsakaninsu da ma'aikatan wurin don a san menene ma kawo su kuma a san abin da za a yi musu. Saboda idan misalin kurma ta je asibiti, babu wanda zai mata baya, zai ma likitocin bayani. Ƙarshe za a zo ana magani daban, cuta daban.
Da take mayar da martani game da damuwar masu buƙata ta musamman a asibitoci, gwamnatin tarayya ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara rufe ofisoshin gwamnati da ba su yi tsare-tsaren sauƙaƙawa masu buƙata ta musamman ba. Muhammad Abba Isa, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan masu buƙata ta musamman da samar da damarmaki, wanda shine ya yi wannan barazanar, ya ce ana sa ran shugaban ƙasa Bola Tinubu zai kaddamar da kwamitin shugaban ƙasa don tabbatar da hakan a wannan zango. Sai dai Jack Epele, wanda ya kafa gidauniyar Zabiya, ya nuna shakku kan ko gwamnati na iya tilasta rufe gine-ginen gwamnati kan halin da ake ciki, kasancewar ita kanta fadar shugaban ƙasa mata karya dokar.
Shakka babu Aso Rock ba sa bin wannan tsari, ba kuma kowane ofishin gwamna za ka iya zuwa a hakan ba. An yi ƙoƙarin cewar a magance wannan matsalar, amma kuma ba a bin wannan tsari. Bugu da ƙari, an ware maɗuɗan kuɗaɗe a kasafin kuɗi na bana domin kula da harkokin lafiya, musamman ga masu marasa ƙarfi da masu buƙata ta musamman. Wai ina waɗancan kuɗaɗe suke ne?
Ya ƙara da cewa magance muhimman batutuwan da suka shafi jin daɗin masu buƙata ta musamman ba alfarma ba ne, alhaki ne da ya ɗora akan dukkanin gwamnatoci.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Kola Wale Omoniyi. Nan gaba kaɗan a cikin labaran za a ji yadda wasu gwamnatocin jihohi a sassan Najeriya suka fara ba da hutun sabuwar shekarar musulunci. Amma kafin nan, mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya goyi bayan kudirin Sanata Kawu Sumaila wanda ya nemi a kafa cibiyar lafiya ta tarayya a ƙaramar hukumar Rano, shalkutar mazaɓar Kano ta Kudu. Sanata Barau ya bayyana haka ne yayin karatu na biyu a kudirin gyaran dokar cibiyar lafiya ta tarayya ta 2024 wadda Sanata Michael Opeyemi Bamidele ya ɗauki nauyi. A wata sanarwa da Ismail Mudashir dai, mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga mataimakin shugaban majalisar dattawan, ya bayyana cewa kudirin ci gaba ne kuma yana ci gaba da fuskantar tuntuɓa da shawarwari. Sai dai kuma mataimakin shugaban majalisar dattawan ya bayyana cewar yunkurin samar da cibiyoyin kiwon lafiya na daga cikin ƙoƙari na matso da kula da lafiya Kusa ga 'yan Najeriya. Majalisar Dattijai ta baiwa kwamitin wucin gadi kan binciken bashin naira tiriliyan 30 ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin watanni 2 domin gabatar da rahotonsa. Majalisar Dattawan ta amince da tsawaita wa'adin ne na watanni 2 bayan shugaban kwamitin Isa Jibril ya buƙaci hakan a zauren majalisar ranar Alhamis. Ranar 11 ga watan Maris na shekarar 2024 ne shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ƙaddamar da kwamitin wucin gadi mai mambobi guda 17 domin bincike na kuɗin da ya kai naira tiriliyan 30 ƙarƙashin gwamnatin Buhari, tare da bayar da rahoto cikin makonni 6. Sai dai wa'adin ya cika kuma har yanzu kwamitin bai mika rahoton nasa ba. Amma dai Jibril, sanata mai wakiltar Kogi ta Gabas, ya bayyana cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan al'amarin. Kakakin majalisar dokokin jihar Rivers, Honorable Victor Oko Jumbo, ya tabbatar da shigar da kara gaban kotun koli domin kalubalantar hukuncin wata kotun ɗaukaka kara a ranar Alhamis. Oko Jumbo ya bayyana cewar ya zama wajibi a ɗauki matakin ganin yadda majalisar ta yi amanna cewar kotun ɗaukaka kara ta yi kuskure a lokacin da ta yanke hukunci dangane da batun dambarwar siyasar jihar. Shugaban majalisar ya yi wannan ƙarin haske ne a lokacin da yake jawabi ga 'yan majalisar a wannan rana, yayin da suka gudanar da zama na musamman dangane da batu na rikice-rikice da ke faruwa a jihar dangane da rikicin na siyasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan Siminalayi Fubara na jihar ta Rivers ya bayyana cewa babu wani abin damuwa akan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke dangane da rikicin da ke faruwa a majalisar dokokin jihar. Gwamnan, wanda ya yi wannan jawabi a yau ɗin nan lokacin da ya kai ziyarar duba aikin sake gina asibitin shiya na garin Bori, shalkutar karamar hukumar Kana a jihar, ya bayyana cewar gwiwarsa ba ta yi sanyi ba da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar dangane da rikicin majalisar. Ya kuma ƙara da cewar hukuncin bai hana su komai ba, kuma za su ci gaba da aiwatar da shugabanci na gari komai wuya komai rintsi. Idan ba manta ba dai, a ranar Alhamis kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta watsi da umarnin wata babbar kotun jihar ta Rivers wadda ta hana Martin Amaewhule da waɗansu mutane guda 24 gabatar da kansu a matsayin 'yan majalisar dokoki a jihar ta Rivers. Wasu 'yan fashi da makami a yau ɗin nan sun farwa wani mutum da ya fito daga wani banki da ke Lokoja, babban birnin jihar Kogi, inda suke awon gaba da mutumin tare da waɗansu maƙudan kuɗaɗe da har yanzu ba tantance adadinsu ba, kafin daga bisani suka harbe mutumin har lahira. Ganau dai sun bayyana cewar 'yan fashin sun bi sawun mutumin ne tun daga banki har zuwa cikin unguwa, inda kuma suka tsayar da motarsa suka fitar da shi ta ƙarfi tare da harbe mutumin. Rahotanni sun bayyana cewar dai sun tafi da wata jaka cike da kuɗi wanda ya fitar daga bankin. Ƙoƙarin ji ta bakin dai rundunar 'yan sanda a jihar Kogin har yanzu al'amarin ya ci tura, yayin da mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar bai amsa kiran waya ba. An shiga rudani a yankin Ughelli da ke can jihar Delta a yau Juma'a, yayin da waɗansu da ake zargin 'yan fashi da makami ne suka kai wani mutum hari a harabar wani banki da ke cikin birni. Rahotanni sun bayyana cewar dai 'yan bindigar sun kai kimanin su biyar a cikin wata mota, inda suka bi sawun mutumin zuwa harabar bankin kafin kuma daga bisani suka yi harbe-harbe a lokacin da suke kai harin. Ganau dai sun bayyana cewa mutumin bai shiga cikin zauren bankin ba a lokacin da 'yan bindigar suka kai harin, inda suka daga ƙarshe suka kwashe waɗansu jakankuna guda uku ɗauke da maƙudan kuɗaɗe. Bayan haka dai rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro na sirri na cikin bankin da waɗansu mutane guda biyu sun samu raunuka na harbin bindiga daga barayin. Har yanzu dai ba a samu martani daga jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Delta, SP Bright Edafe ba. Jami'an rundunar 'yan sanda na ƙasa da kuma waɗansu dakarun soji da ke tsaron farin kaya sun kama waɗansu 'yan bindiga da akalla guda shida a yankin da suke, wato akalla guda shida da ke aiki a babban birnin tarayya Abuja. Yayin su maman dai jami'an tsaro sun lalata sansanonin 'yan bindigar da suke kaddamar da hare-hare a sassa daban-daban. A nan kuwa mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya isa Kaduna domin kaddamar da shirin samar da gidaje ga mutane da wani hari na jirgin sojoji ya ritsa da su a ƙauyen Tudun Biri da ke karamar hukumar Igabi a jihar. Gwamna Uba Sani dai da waɗansu manyan jami'an gwamnati ne suka tarbe shi a yau Juma'a a filin jirgin sama na Kaduna. Yayin ziyarar dai a garin Tudun Biri, mataimakin shugaban ƙasar zai kaddamar da harsashin gina gidaje na waɗanda harin bam ɗin ya shafa na sojoji a ranar 3 ga watan Disamba, tare kuma da sanadin mutuwar mutane sama da 100, galibin su ƙananan yara, lokacin da suke wani taron maulidi. Shirin sake gina gidajen dai na da kuma tsugunar da mutanen a garin Tudun Biri alkawari da gwamnatin tarayya ta ɗauka domin tallafa waɗanda abin ya shafa.
Gwamnatin jihar Kwara kuwa ta ayyana Litinin mai zuwa matsayin ranar hutu domin tunawa da sabuwar shekara da zagayewar sabuwar shekarar musuluncin ta shekara ta 1446 bayan hijira. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa ya rawaito cewar watan Muharram shine watan musulunci na hijira, wato musulunci na farko a kalandar ta musulunci bayan hijira. Haka kuma rahotanni daga jihar Jigawa su mana nuni da cewa gwamnatin jihar ta ayyana hutu domin zagayewar shekarar ta musulunci. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro ga ko'ina a faɗin duniya. Da muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sanar da ɗaukar matakan rage adadin kuɗaɗen tafiyar da gwamnati a ƙasar bayan wani ƙudurin doka dai na ƙara haraji wanda ya haifar da tarzoma a faɗin ƙasar. Ruto ya bayyana cewa ya ƙi amincewa da ƙudurin dokar ne bayan ya la'akari da tattaunawar da aka yi da kuma zazzafar muhawara, har ma da waɗansu batutuwar suka biyo baya. Zanga-zangar da aka yi ta sanadin mutuwar mutane sama da 23 yayin da masu zanga-zangar suka yi keta majalisar dokokin ƙasar a karin farko a tarihin ƙasar Kenya. Yayin wata tattaunawa dai da shafinsa na X a ƙasar Kenya, Ruto ya bayyana cewa kudurin yanzu haka an jingine shi a sakamakon matsalolin da suka biyo baya domin cimma ci gaban ƙasar. A sauran sassan duniya kuwa, sabon sakataren harkokin wajen ƙasar Birtaniya David Lammy ya jaddada goyon bayansa ga ƙoƙarin kasa da ƙasa na tabbatar da ganin an tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sako sauran mutane da aka yi garkuwa da su. Lammy dai da yake magana a Birtaniya a cikin kalamansa na farko bayan zamansa jami'in diplomasiya na ƙasar, ya bayyana cewa aikin da ke gaba a yanzu haka shine haɗa hannu domin samar da diplomasiya da za ta tallafa wajen tsagaita buɗe wuta nan take da kuma ganin an matsa wajen ganin an fitar da mutane da aka yi garkuwa da su. A wani labarin kuwa, sabon firaminista na ƙasar Birtaniya Keir Starmer ya bayyana cewa ya naɗa Richard Shaba a matsayin sabuwar ministar kuɗi ta ƙasar. Ita ce mace ta farko da ta riƙe wannan mukami a tarihin ƙasar bayan nasarar da jam'iyyar Labour ta samu a.